Shin ko kun san cewa wasu daga cikin ƙasashen Afirka na da arziki fiye da yadda kuke tsammani? Ina nufin suna zaune akan biliyoyin daloli da suke zaune a asusun ajiya nasu, wasu kuma a zinare. Bara mu duba 10 daga cikin ƙasashen da ke jan ragamar tattalin arzikin nahiyar Afirka ta hanyar amfani da kuɗin da ke aje a asusun ajiyarsu, wato reserve. Za mu fara da ta 10, ƙasar Kenya. Ita ce ta 10 da arzikinta daidai gwargwado, kuma yana samuwa ne ta hanyar zinare da suka iya ganowa mai darajar dala biliyan 5 da miliyan 290, wanda shine ke ɗaukar duka ɗawainiyar tattalin arzikin ƙasar. Ta tara, Ivory Coast, da dala biliyan 7 da miliyan 280. Ivory Coast ta zo ta tara, wanda mafi yawanci yana fitowa ne daga koko da kashu da suke fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, sai kuma kuɗin ƙasar da ke da ɗan ƙarfi. Ta bakwai, Angola. Angola ta zo ta bakwai ne da dala biliyan 13 da miliyan 109, wanda mafi yawanci yake samuwa ne daga man fetur, ko kuma in ce ɗanyen man fetur, haɗi da taka tsantsan da suke wajen amfani da kuɗin ƙasar. Ta shida, Masar, wato Egypt kenan. Ta samu wannan matsayi ne da dala biliyan 33 da miliyan 70, wanda ya samu asali daga manyan sauye-sauye na tattalin arziki da kuma alaƙa mai ƙarfi da suke da shi da manyan ƙasashen duniya. Ta biyar ita ce Morocco. Morocco ta samu wannan matsayi ne da dala biliyan 36 da miliyan 300, wanda mafi yawanci yake samuwa ta hanyar masu yawon buɗe ido a ƙasar da ke aiki a waje, wato remittance, sai kuma ci gaba na musamman da suke da shi a fannin harkar noma da kiwo. Ta huɗu, Najeriya, ƙasar Tinubu. Najeriya ta samu wannan matsayi ne da dala biliyan 41 da miliyan 300, wanda mafi yawanci ya fito daga ɗanyen man fetur da ake fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, kuma shigo da tacaccensa, haɗi da babban GDP da take da shi a duk shekara. Ta uku, ƙasar Afirka, wato South Africa ta Kudu. South Africa ta samu wannan matsayi ne da dala biliyan 61 da miliyan 400, wanda ya samo asali daga hanyoyi daban-daban da suke samun kuɗaɗen shiga, kama daga kan kasuwancin haƙan ma'adanai, masu yawon buɗe ido da dai sauransu. Ta biyu, Algeria. Algeria ta samu wannan matsayi ne da dala biliyan 81, kuma sun iya cimma wannan mataki ne ta hanyar rage cin bashi da suke daga ƙasashen ƙetare, sai kuma tsadar wutar lantarki da ƙasar ke da shi. To kafin ku ji ta ɗaya, ya kamata a ce kun following ɗinmu, kun yi liking, kun yi sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan idan a YouTube kuke kallon mu, ku daure ku danna mana alamar subscribe. Ƙasar da ta samu zuwa mataki na ɗaya ita ce ƙasar Libya. Mutane da dama suna mamaki idan aka ce Libya na da wani ci gaba a fannin tattalin arziki, duba da tashin hankali da rikice-rikice na siyasa da ƙasar ke fama da shi. Amma duk da haka ta iya aje kimanin dala biliyan 92 a reserve ɗinta, wanda duka ya samo asali daga man fetur ɗin da suke sayarwa zuwa ƙasashen waje, amma kuma ba su shigo da shi. Waɗannan su ne ƙasashe 10 da ke.